السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Suratul Yusuf. A satin da ya gabata, wato mun tsaya akan aya ta 64 idan ban yi kuskure ba, haka ne ko? Inda shi Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam yake cewa da su: "Qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin." Ina kalla anan muka tsaya, domin idan mutane sun bibiya labarin da muka ɗauko, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke ba mu labarin kissa mafi gaskiya, don ya ce ma kana hadithan yuftara, ba wai labari aka kirkire shi bane wannan. Duk abin da ka ji, wato kissa ce ingantacciya kuma daga wajen bakin da baya ƙarya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma saƙo ne wanda mala'ika Jibril alaihi salatu wasallam ya saukar da shi akan zuciyarsa, shine nazalahu ala qalbik, amma kuma da izinin wa? Allah shi kadai. To su sun je gurin sarki, ko kuma mu ce da ku sun je garin Misra, sun samu ɗan uwansu Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, amma su ba su gane shi, sai dai shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya gane su. To kuma aka zo da zantuttuka wanda har ta kai ga shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ce sai sun zo da ɗan uwansu kafin a yi musu awo na biyu idan suna da bukata. To akan wannan ne suka koma gurin mahaifinsu, suka nemi Annabi Yaquba mahaifinsu ya ba su dama Annabi Yusuf, Annabi Biliya, shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, saƙon da ya ba su, su samu su cika wannan saƙo, shine su taho da ɗan uwansu Binyaminu kamar yadda alkawarin ya samu daga gurinsu ɗin, cewar in hakan ya tabbata to za a yi musu awo, idan kuma ba su yi ba, ya ce fala kaila lakum indi, to babu kuma sauran awo a wurina, ba na muku, ba na baku abinci. To ana cikin wannan cece ku ce, Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam ya faɗa musu ba zai ba su da, saboda ya amintar da su akan Annabi Yusuf, amma kuma an samu ha'inci. To kuma ba zai amintar da su akan ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba. To a cikin wannan kece ku ce Allah ke cewa walan ma fatahu mata'ahum, lokacin da suka buɗe shi wato kayan masarufin nasu, wajadu bida'atuhum ruddat ilaihim, to sai suka ga shi wannan wato dukiyarsu da suka yi wannan musanyar da shi aka ba su hatsi, to sai suka ga ruddat ilaihim, an dawo masa da ita. To kaga ya nuna cewa duk abin da aka ba su ma kyauta aka yi musu. To shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wannan shine kusan dabara ta siyasa wanda ya amfani da ita domin su dawo. Su tun da suka ga an dawo musu da bida'atu, sun san ba kuskure ba ne, sun san wannan abin an yi shi ne da me, da gangan, kuma kawai an kyautata musu, domin farko dai an ba su masauki na mutunci, kuma an cika musu mudu, ba a ha'ince su ba. To kuma gashi an mamaye musu da me, duk kuɗinsu wanda suka yi amfani da shi suka sai wannan kaya na hatsi a garin Misira. To kuma sai ƙara zama musu wata irin hujja babba wanda za su ba Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam mahaifinsu, don ya fahimci wannan fa mutumin da wato ya ce sai sun zo da ɗan uwansu, to ba mutumin banza ba ne. To shi nake cewa lamma fatahu mata'ahum, a yayin da suka buɗe wa'annan kayan masarufin nasu, wajadu bida'atuhum, sai suka samu shi dukiyar tasu ko kuɗinsu, ruddat ilaihim, an dawo musu da kayansu. Ƙalu, sai suka ce ya abana, to ya babanmu, ma na bugi me kuma muke nema?
Na hujja da dalili wanda za mu baka ga gamsu da mu bayan wannan? Ina fata an fahimta. Shine kusan ma'anar ma na bagi. To me muke nema bayan wannan hujjar? Domin wannan ya nuna cewar wancan mutumin ba mutumin banza ba ne, kuma dama mun maka bayani. To kuma a wannan lokaci da ake fari, mutum ya baka wato kayan masarufi, musamman na hatsi, wato kyauta, to wani abu ne wanda yake akwai wahala a cikinsa. To saboda su sun baro ƙauye na Falasɗinu kuma sun gangaro cikin garin Misra domin su samu wannan hatsin, kuma sai aka ba su shi kyauta. Sai suke ce ma na bagi, me muke nema? Ai hadhihi bida'atuna ruddat ilaina. To ai ga kuɗin mu ma an dama mana ita, da aka ka ba mu dama mu tafi da annabi, mu tafi da shi Bilyamin wurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, duk da ba su gane shi ba. Ka ba mu dama mu tafi da shi, in mun je da shi, wa namiru ahlana, to sai mu yi wa iyalanmu cefane na abinci, domin waccan da aka ba mu shi kaɗai ai bai isa ba, domin sai mun koma. To amma wa namiru ahlana, sai mu musu cefane. Haka na fassara muku shi, amma asalin ma'ana tana nufin sayan abinci da za ka yi ka kawo wa iyalanka. An gane? To kaga annan sai mu ce da ku cefane a dunkule. Na san Bahaushe zai fi gane wannan. To kuma sai mu yi wa iyalanmu cefane, kuma wa nahfazu akhana, kuma mu ba dan uwan mu kariya, shine Bilyamin. Ka ba mu dama mu koma kawai, tunda yanzu ga kuɗi a hannunmu, sai mu ɗauki dukiyar mu ƙara komawa mu yo cefanen da zai ishi iyalanmu. Domin me suka ce wa nazdadu kaila mai ba'ir? To kuma sai mu ƙari a kan shi awo na cikon raƙumi, domin a wancan karan an ba su kayan raƙuma raƙuma. To kaga yanzu in mun koma sai mu ƙara samun kayan raƙuma raƙuma. Duk da wasu malaman tafsiri suna cewa a nan gurin wannan ba'ir ɗin ba ana nufin ainihin raƙumi ba, wato akwai lugga da tana nufin alhamir, jakkai ne kenan, kayan jaki ne ba kayan mai raƙumi ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Amma abin da suke faɗa shine idan suka koma can gurin za su samu yadda za su yi awo. To kun ga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam duk wata hikima ya musu wanda zai karfafe su su ne su dawo kuma da wannan dan uwansa Bilyamin a matsayinsa na sarki kuma shugaba. Kun ga bayan ya nuna musu kwaɗai na cewar in suka zo ga abin da zai faru na alheri, kuma in sun ƙi ba zai musu kaza ba. To amma kuma sun koma sai suka ga wani abin alheri kuma wanda zai kwaɗaitar da su su dawo. To shi sa na faɗa muku a satin da ya gabata cewar shi ɗan adam baka rayuwa da shi da tsoratarwa kaɗai, bata ishe shi ba. Kannan baka rayuwa da ɗan adam da kwaɗaitarwa kaɗai, bata ishe shi ba. Kuma baka rayuwa da ɗan adam da siyasa kaɗai, bata ishe shi ba. To dole waɗannan abubuwan guda uku sai ka haɗa su kafin ka samu abin da kake buƙata jikin bil'adama. To shine sai ka samu kwaɗaitarwa, shine wannan targibi ɗin, kuma sai ka samu tsoratarwa wanda muke kira tarhibi. To kuma sai ayi wa ɗan adam kuma siyasa. Ita siyasa wata aba ce da za ta taɓa zuciyar ɗan adam, sai ya ga yana buƙatar ya yi kaza ko ba don kuma don buƙatarsa. Kuma shi ɗan adam da kake ta kallo dole haka ake biyar da shi. Idan ka ce bari ka tattara guri ɗaya kuma za a samu matsala. Wannan kenan abin a taƙaice. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, sai suke cewa zalika kailun yasir. Suka ce wannan, wasu malamai suka ce zalika, wannan abin da muka yi awo na farko, ai kailun wani awo ne yasirin dan kankani. Ina fata an fahimta, wanda bai da yawa, mu muna buƙatar mu je mu ƙaro wani. To shi yasa wasu malamai suke ganin kamar shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi musu awon dukiya na abinci wanda za su dawo gobe, da haka bai musu awon da za su ji sun gamsu da ita ba su buƙatar su dawo ba. To sai suka ci wannan kailin yasir. Wasu malaman tafsiri suke cewa a'a, ba haka ake nufi ba. Da aka ce zalika kailun yasir, suna nufin idan suka koma, shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a matsayinsa na minista na tattalin arziki, abin da zai musu awo wanda za su samu gamsuwa da shi na cefanen iyalansa gaba ɗaya, wani abu ne ɗan ƙanƙani shi a wurinsa.
An gane? To duk yadda ka ɗauki wannan, malaman tafsiri sukan fassara shi a haka. Wallahu tabaraka wa ta'ala ahlam. To ƙala, to sai Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam sai ya fahimci lallai inda za a kai Binyamin ba gurin banza ba ne, domin dalilai sun tabbata. Na farko, shi ma yana buƙatar abincin, domin idan aka ce an hana su awon hatsin gaba ɗaya, to kuma ga za su shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Na biyu, ya fahimci wannan mutumin wanda suka ce shi shugaba ne a Misira ba mutumin banza ba ne, don babu wanda zai zo ya asara wannan dukiyar. Ya fahimci so kawai kyauta ya musu. Kuma labari suka ba shi kan ɗan uwansu, shi ce so da shi yana so ya gan shi. To kuma ya sa akwai wani labari wani musamman a kai. Ƙala, sai ce to shikenan, lam ursilahu ma'akum, amma duk da haka ba zan sake shi tare da ku ba, ba zan miƙa muku shi Binyamin ku tafi da shi wannan gurin ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, har sai kun yi min wani alƙawari daga wurin Allah. Ku tsakaninku da Allah ina so ku min alƙawari. An gane? Sai mun yi wani alƙawari na yarjejeniya da mu da ku, amma tsakaninku da wa? Da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma abin da za ku ɗauka na alƙawarin shine la ta'atun ko ni bi la ta'atu yanni ko haka ne, la ta'atun ni bi. Ku yi haƙuri, na rasa ma yanda abin la ta'at ko wani ne ke faɗa ne? Haka ne, la ta'atun ni bihi, bi ma'ana sai kun zo min da shi dole, illa ayyu haɗa bikum, sai idan an kange gabarin, bi ma'ana sai ya zan babu yanda za a yi. Ina fata an fahimta, domin duk ɗan adam za a iya fin ƙarfinsa. Ba ka zuwa ka zo ka ce kai ba abu ƙarfinka ba, za a iya fin ƙarfinka. To lalle ku zo min da shi, ku dawo da shi Bilyamin, wannan alƙawari za mu ɗauka mu da illa ayyu haɗa bikum, sai in abin ya fi ƙarfinku. Falamma atau, lokacin da suka bashi mawthiqahum, alƙawarin nasu, suka yi da haka, to sai ce qala Allahu ala ma naqulu wakil. Sai ce to shi Allah akan abin da muke faɗa wakili ne. Ku gane duk abin da muka faɗa nan Allah wakili ne a nan. Idan kun saba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunta ku akan wannan sabawar da suka yi, domin wannan alƙawari muka ɗauka tsakaninku da Allah. To sai ke ce Allahu ala ma naqulu wakil. Mutum zai mamaki me yasa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya yadda su tafi da Bilyamin, bayan kuma ya faɗa masa ƙararra cewar ba su kyautatawa shi annabawa Yusuf ɗan uwan Bilyamin ba, amma kuma duk da haka ya yadda. Sai ku gane Annabi Yaquba da farko dai annabin Allah ne, kuma duk waɗannan abubuwan da ake shi bai gamsu Annabi Yusuf ya mutu ba. Saboda Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam ya bashi labarin mafarki wanda yi, kuma wannan mafarkin ya tabbatar zai tabbata. Haka mafarki ne, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace na gani suna min sujira, wato taurari guda 11 da kuma rana da wata, yace suna min sujira. Yace to shikenan ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, kada ka ba da wannan kissar mafarkin naka ga 'yan uwanka, in kai haka fa yaki dulaka kaida, za su maka makirci a kai. To kuma wannan mafarki, wato kamar da muke faɗa muku, kusan wasu juz'ai ne na annabtaka. To shi kuma mafarkin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam wahayi ne. Idan mafarki aka yi wa mutum wanda ba annabi ba, ya yi mafarki kuma ya zama mafarki ne na gaskiya, sai mu ce juz'i ne daga cikin juz'i 46 na annabtaka. Kuma shi muke kira mubashirat, in ji wasu malamai na hadisi suka ce ai annabci ya tafi, amma abin da ya rage shine mubashirat. Mubashirat din akwai mafarki a ciki nagari, shine mubashirat, wani bushara. To kuma idan annabin Allah ne ya mafarki, shi kuma wahayi ne. To shi yasa manzon Allah a sallallahu alaihi wasallama, wato a duk lokacin da yake bacci, to sahabbai ba sa tashin, duk da ya faɗa masa cewar shi fa idanunsa ne suke bacci, zuciyarsa ba ta bacci. To.
Amma sahabbai ba sa tashin sa, sai dai su zo su yi takabburori, in ya ji ya ɗauka shi ke. Dalili, suna tsoro ta yiwu a wannan lokacin ana masa wahayi, domin su mafarkin manzon Allah sama shi kuma wahayi. Wato ita kanta Aisha radiyallahu anha, kamar da Imam al-Bukhari ya rawaito, ta mana bayani cewar farkon abin da ya faru ga manzo Allah na annabtaka shine a ru'ya saliha, mafarki da nagari. Yace fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi, ko wato duk lokacin da ya ga mafarki sai mafarkin ya tabbata kamar falakin asubahi, yanda ya gan shi haka zai tabbata. Saboda wanda aka wakilta cikin mala'iku da mafarki na gari shine mala'ika Israfil, ko kuma Mika'il ake kira sa. Wasu suka ce shine Mika'il ba Israfil. To ala ayyi halin, sai mu fahimci Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ya san duk mafarkin da Annabi Yusuf ya yi wannan wahayi ne, kuma wahayinsa ya tabbata. To kuma gashi sun ce dan uwa ya tafi, ce babu komai a ci. Wa qala, sai ce ya bunayya, ya ayana. To yanzu za su tafi, kuma duk da haka a matsayinsa na uba zai musu nasiha, dan ka gane su 10 ne. Yanzu kuma ga Bilyamin zai zama na goma nawa? 11 tare da su, domin dama su 12 ne har da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To a bayan su 10 ne, ga Bilyamin na 11, kuma gaba ɗaya za su yi tafiya. Ƙala, sai ke cewa ya baniya, ya ai ana, la tadkhulu min babin wahidin, in kun je kar ku shiga ƙofa ta ɗaya, ta ƙofa guda, kar ku taru gaba ɗaya ku shiga garin ta ƙofa guda, kar ku yi haka. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban, wa'ancan su bi can, wa'ancan su bi can, haka za ku shiga garin. Ina fata an fahimta. Amma ku gane, wa ma ugni ankum min Allah min shay, wannan ba wai zan wadata muku wani abu daga wurin Allah ba ne. In Allah ya ce abu zai same ku, me zai same ku. To amma kuma shari'a bata hana ka ɗauki me mataki ba. Akwai bawan Allah da yake ban labari cewar akwai malaman Najeriya wani lokaci, ban da tabbas amma an ban labarin cewa suka yi tafiya suka je garin Misira a wannan lokacin, kuma duk sun shiga jirgi ɗaya. To sai wani malami yake tambaya, sai ya ce a dukkanin ku nan manyan malamai ce kuma a jirgi ɗaya ce, a ce kuskure, in jirgin ya faɗi ba kaga duk an ne da an rasa ke. To su a nasu nan za su ɗauka aya, to ai Allah ne ke kuma eh, duk da haka ka ɗauki me mataki a matsayinka na ɗan adam. Kamar kai ne za ka ɗauko, sai ka ɗauko matanka guda uku ka sa su a mota guda, ‘ya'yanka gaba ke ɗaya ka sa su a mota guda, gaba ɗaya ka tattara, ai kaga akwai rashin wayo gare ka. Sai a rarraba su, wasu kai ku zauna a gida, kai kuma ka ci kasuwa, kai ka tafi can, ke mu tashi mutum, saboda kada ya zama family ɗin gaba ɗaya wani abu ya faru sun me sun tarwa. Wannan ɗaukar mataki ba rashin imani ba ne, sanin addini. Ina fata an fahimta. Domin za mu koya gurin Annabi Yaqubu alaihi salam ce la tadkhulu min babin wahid wa tadkhulu min abwabin mutafarriqa. Wasu suka ce amma ku gane wannan abin da na yi fa, wa ma ugni ankum min Allah min shay, ba wai zan wadatar muku da gona abu da gurin Allah ba, don Allah ya ga dama kuna ko ina sai ya kashe kowa. Haka ne? Eh, kashe wancan, ya kashe wancan, ya kashe kowa da kowa. Ina fata an fahimta. Eh, ci to ku shiga ta ƙofa guda, wato ku shiga ta ƙofofi da dama. Wasu suka ce dalili kawai saboda ka san 'ya'yan annabin Allah ne, kuma idan ka gansu za ka ga wata irin kwarjini gare su da hiba. Akwai hasara za ta iya kama wani, akwai masu kambun idanu da sauransu da za ta iya samun matsala a kansu kan nan, da kuma wasu abubuwa masu ɗimbin yawa. Idan mutum guda zai shigo za ga ba matsala, amma zo a ce ka zo ka kawo mutane ga sunan sun 10, kowa zaftare ne gashi a cika ci a duk 'ya'yana ne wa'annan, ka zo da sunan gurin wani sai ya ji wani abu a ran shi ko na hasada ko sauransu. Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam yana so ya ba su kariya akan wani, ko kuma a'a a zo a afka musu lokaci guda kawai in an gansu wani sai ya ji kawai bari a afka musu, ko kuma a yi asarar su lokaci guda.
Sai ke cewa gaba ɗaya sai a bawware wadda kulu min abwabin mai mutafarriqa, sai ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Wannan addini ne kuma ana son haka. To da haka ka ɗauki mataki na kare kanka, ba wai jarumtaka ba ne ka zan wawa. An gane me nake nufi? Da hakan kaji an ce da kai akwai barayi a hanyar nan, ba za ka zo ka ce bari kai addu'a ba ka wuce. Wannan rashin abin nan, ina fata an fahimta. Ko ka san zuwa garinku akwai matsala, hanyoyin da barayi da sauransu, kuma abin ya wuce gona da iri, ka raba kati kana ta ihu wai kana da ɗaurin aure a je garin a ɗaura. Kuma da yawa daga cikin mutane wasu na kallon wai irin burgewa ne, ai na je kuma na je na dawo me lafiya lau. To sai aka yi me, ka je ka da lafiya lau, amma kuma akwai wauta tare da kai. Domin shi addini idan ka fahimci da matsala to gujewa gurin ka. To shi yasa idan aka yi fari, abin nan annoba a gari, manzala ce kar ka shiga, kar ka shiga garin. Duk da cewar fa ka gane abin da ya same ka, wa zai sa ya same ka? Allah ne ka. Yace kuma in kana cikin garin ka fita. Kuma wanda ya zauna a garin bai fita ba, domin Allah manzala ce kar ya fita. Yace kuma sai ya mutu, domin shi ya zauna a garin ya yi bilibin babu abin da zai same sai abin da Allah ya mai ya kaddara masa, kuma sai Allah ya kaddara masa mutuwa, to sai ce ya mutuwar shahada. To amma kai da kake waje sai ka ce kai wallahi abin da Allah ya kaddara ya kaddara kawai, sai ka fada garin sai ka mutu, kai kuma kayi mutuwa ba irin ta shahada ba, kayi mutuwan wawaye. To shi yasa ita ga shari'a a ɗauki mataki na komai, to kuma sai a yi addu'a. Fa idza azamta wa tawakkal ala Allah. Idan kai azama to sai ka dogara ga Allah. Duk wani mataki da zai sa ka rayu ka ɗauki mataki. In ka ji an ce da kai wancan hanyar Allah ta kwashe mutane, yau an kwashe jama'a, gobe an kwashe jama'a, jibi an kwashe, kawai sai ka zo ka karanta alantara kai fa ka ce bari ka bi. To kaga baka fahimci addini, sai ka dan bari har abin ya dan me ya dan yi sauƙi. Ko kuma Allah ya hore maka dukiya ka hau jirgin sama ka wuce. Ina fata an fahimta. To wannan kuma shine ka san addini. Ina fata an fahimta, ka san addini ke. A Allah ubangiji mana jagoranci. To yace inil hukmu illa lillah. Ku gane hukunci kawai yana ga Allah. Allah ne yake hukunta abin da ya ga dama. Ta haka ku dai yi mu yi namu matsayin mu na yan adam, amma fa ku gane mu a matsayin mu na abin da muka da adam komai zai. Ko misali ka zo ka ce baka bin wancan hanyar saboda kana kallon hanyar ana fashi da makami da sauransu, kuma sai aka biyo ka gida aka maka fashi, wannan kuma bai nuna baka da imani ba. To wasu kuma za su ce da ke to gashi mutumin ya gudu can gurin, kuma nan abin ya zo ya bi shi me har gida. Eh, amma ya ɗauki me mataki iya iyawarsa. To kuma sauran kuma Allah tabaraka wa ta'ala shi ke kaddara abin da yake. To amma ka ɗauka ba ka ɗauki matakin komai ba, to ita kuma gaskiya wato shari'a ba ta son haka ko ɗaya. Alaihi tawakkaltu, kuma duk da haka fa akan Allah na dogara. Ku gane, ku riƙa jin kalmomin nan. Yace su wawwaru, su wawware, amma kuma yake gaya masa shi ya dogara ga me? Ga Allah ne. Su ma su fahimci haka. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma a ga Allah duk masu dogaro ya kamata ya dogara. Daga duk wanda zai dogara ya dogara ga Allah, kuma ku dogara ga Allah, amma ku ɗauki mataki. An gane? Ku ɗauki mataki amma ku dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Walamma dakhalu, lokacin da suka shiga, a min haisu amarahum abuhum, ta inda uban mahaifinsu ya umarce su da su shiga ɗin, shine gaba ɗaya kowa ya shiga ta ƙofofi ne daban-daban. Ma kana yughni anhum min Allah min shay, su gane wannan ba zai wadatar musu da komai daga wurin Allah ba. Kar ka ɗauka in ka shiga shikenan you are safe. A za ka iya mutuwa in ma mutuwa ce, amma illa hajatan, sai wata buƙata ce fi nafsi Yaquba qadaha, a cikin zuciyar Yaquba da ya hukunta ta. Kawai wannan abin yayi ne don wata buƙata tashi, amma shi kanshi ya faɗa musu baya iya wadatar musu da komai daga wurin Ubangiji. To wannan hajar ne muka yi bayanin ta ɗazu, shi ne wasu malaman suna kallon wannan buƙata tana da alaƙa da Wato kambun ido, an gane? Za ka rakata da mu muna ne, zai ka tarar mutum ya sa matansa, ya sa kowa da kowa, yana ta tallansa a social media, haka ne? Yawwa, to sai a ɗanyi saboda idanu, ina fa idanu, wani idan nashi ba kyau, an gane me nake nufi? Ko kuma ka zo ka ɗauko 'ya'yanka gaba ɗaya, ka zo ka kinkimo su, ka zo ka abin da na ta gani. A kai da kake kallon kai ba matsala, wani wallahi shi kawai rayuwarsa kullum matsala ce. Kai kake kallon baka damu da wani, wani kuma shi kuma kullum a rayuwarsa ya damu da wasu, an gane? To kuma sai ya nemi ya maka mai illa Allah sosai. To kai kuma sai ka ɗauki mataki. Ina fata an fahimta. Duk abin da za ka iya jawo wani hassada ta shiga zuciyarsa ko sauran, sai ka ƙoƙari ka kauce abin, ka ƙoƙari ka kauce domin ka samu kariya kai. Wa innahu lazu ilmin, domin shi annabi Yaquba ma'abocin ilimi ne da sani, shi ba jahili ba ne. Da haka wannan abin da ya faɗa masa bayani ne na ilimi. Wani irin ilimi ne? Lima allamnahu, daga irin ilimin da mu muka karantar da shi. Dan annabi Yaquba annabin Allah ne, ma'abocin ilimi ne akan irin ilimin da muka karantar da shi, da haka ya san me yake yi, ya ce a shiga daban-daban. To shi za ka ke kallon manzo Allah sama babu irin wahalhalu da manzo Allah ne. Mutanen Makka ba suka kasa fahimta, suka ce a to in annabin gaskiya ne, laula unzila alaihi ne kanzun a gani, dan a saukar mana da wata taska masa, aw takunu lahu jannatun min ya akulu minha, ko kuma ga wata gona kawai lambu ya rinka zuwa cin abinci. Mali hadha rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaqi, dan bai ganin zuwa yana ci ya ci abinci kuma ya je kasuwa ya ta gwagwarmaya. Tun da annabin Allah ne, su ana tunanin kawai ya zauna kawai a bar komai. A ce ba haka ba, ana ce ka gaya musu ani ba kowa ba ne illa basharan ne rasula, kawai ni manzo ne kuma ma mutum ne. Duk waɗannan asbab din zan yi riko da shi, zan je kasuwa, zan nema, zan yi gwagwarmaya, zan ji zafi, zan yi tunani, zan yi tunanin rayuwa, bari in yi nan kuma daga baya in ce ka bari in koma in yi nan gurin. Ina fa kamar abin da ya rinka faruwa a filin yaƙi da sauransu, saboda mutum ne kuma shi ma na ɗaukar matakai na rayuwa. To ka kuma ka je ka zauna wai baka ɗaukar mataki na rayuwa, kana da'awa da imani, to ai kaga baka ma fahimci me imani ba. Dan manzala ke cewa inni la a'lamukum billah, na fi ku sanin waye Allah, wa atqakum la, kuma na fi ku jin tsoron sa. To kuma ga yanda manzon Allah ya rayu kenan, manzala ma ya rayuwa na ɗaukar mataki kan wasu abubuwa na rayuwa. Shi yasa ya je yaƙi, in Allah ya ga dama ba sai ya je ba, sai a ce ba banza Allah kai ba, to shikenan bari. Shi sa duk abin da ka gani na nagarta yin sa akai, duk nasarar da ka kali wani ne ya ƙoƙari, amma kuma Allah ne ya ba da nasarar. An gane? Kenan baka zuwa kawai ka ɗora hannunka a kan kirjinka ka ce kai kawai bari ka jira wani abu, ba wani abin da za ka jira, komai yi za a yi. Duk kuma abin da kake so kai ka tashi, ihris alama yanfa'uka, duk abin da ka san zai amfane ka tashi mana kai ƙoƙari, ka je ka nemi wannan abin, ka yi ƙoƙari ko Allah zai baka sa. An gane me nake nufi? Ba wani abin da kawai ke faɗuwa sama. Wallahi inda za a sauwaƙa mutum rayuwa, da manzo Allah aka sauwaƙa sallallahu alaihi wasallam. To amma shi kanshi ya shiga wahalhalu, hatta wahayin da ya faru ya samu da farko ma cikin wahala. Matse shi aka yi, ka san waye matse shi? Mala'ika fa. Ta san ku ba ku san matsar mala'ika ba, ba wanda ya san matsar mala'ika sai wanda ya mutu. An gane? Domin shi ne wannan shiɗa ce na shiɗa sun zo, ko kuma wannan da atimi garka. To amma bayan sufa manzan Allah mala'ika ne ya matse shi, ya ce hatta balaga minniyal jahadi, sai da na wahala na kai matuƙa kan ne ya ce da ni so uku ana ma wani aka ce ikra, yi karatu, yana ba ana bi ƙare ka yi karatu mana, matse shi ya wahala. Sai ka tambaya to laifin me yayi za a masa wannan matsa? A'a, karatun ne shi kanshi ba a samu da sauƙi, wahayi ma ba sauƙi ba ne. Aisha radiyallahu anha take cewa wallahi tana kallon manzala cikin tsananin hunturu, ana yi masa wahayi, in an gama sai ta ga yana zubar da gumi saboda wahala. Na san ba za ku fahimci irin hunturun ba da yawa, amma duk mutumin da ya san hunturu na ƙasar Sahara, ka san ba ƙaramin hunturu ba ne. To irin wannan hunturun manzala zai rinka gumi saboda an sauka masa da me? Da wahayi.
To wahayi ma wahala ake yi, to kuma balle wasu abubuwa na duniya ka zo ka a tashi a ta ƙoƙari, a yi ƙoƙari, Allah Ubangiji zai ba mu nasara. An gane? To wannan kenan. Walakin da aksarin nasu la ya'lamun. Sai dai kamar yadda shi Annabi Yaquba ke da ilimi, mafiya akasarin mutane ba su da wannan mai ilimin, kwata-kwata ba su da shi. Amma mafiya akasarin mutane ba su da wannan ilimin. Walan ma dakalu ala Yusuf. To a lokacin da suka shiga gurin Yusuf, yanzu ga sun zo har sun bi hanyoyin daban-daban, sun samu tsari, an shigo garin Masar, an dawo gurin Yusuf, sun kawo dan uwan nasu. Walan ma dakalu ala Yusuf, lokacin da suka shiga gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, awa ilaihi akahu, awa ilaihi akahu, sai ya tattaro dan uwansa shi Bilyamin, domin mahaifiyarsa ɗaya. To shi yasa kai ma kaka ɗauka wai za a zo gida, duk inda ka zo gida lokacin wannan difference ɗin mahaifiya, wannan kaza kaza, duk akwai shi. Wannan is part of life. Za a yi ta yi wannan mahaifiyar ku ɗaya, wannan baban ku ɗaya, wannan mahaifiyar ku ce ɗaya, wannan kaza, uwa da uba kuka haɗa, wannan kaza, za a yi ta samun problem. Shi dai aiki ne na uba ya tashi shi kuma me da gaske, domin duk wani motsin da kai haka kawai ma an samu matsalar, balle babu wayannan mata, balle irin wannan matan namu ne yanzu wanda babu imani tare da su, ba ruwansu, ba abin da ya sha mata kai. In ɗa ba nata ba ne, wallahi ba ruwanta. Wata tana kallo zai mutu, tana kallon shi tunda ba ɗanta ba ne. Ko ba ku sani ba, haka suke. In gani wanda ɗa ba nata ba ne, shikenan kawai. Shi sa na sha faɗa, ku gaya ma tare da na taɓa faɗa a nan gurin, mafiya akasari ba wai tsoro muke ji wallahi. Idan za ka ga yaro maraya kana so ka ɗauko shi, tsoron da muke ji shine matan da suke zaune a gida. Kai ka ɗauko yaro da mun ame a taimaka masa, su kuma tun da ba ɗansu ba ne babu ruwansu, sai a ta ƙuntata shi, a ta wahalar da shi. In kana nan kuma a bashi abinci, ka ga an masa firyan tiriya, amma kana barin gudun sai a maki ƙiyarsa, ya dinka jin azaba kenan. Dan ya fito ma complain, kai kuma uba sai ka ɗauka ƙarya ke ma.
Ma ba zai faɗi.
Wani kuma a ci wallahi in ka sake ka faɗa. To su kuma mata su ji tsoron Allah. Wannan yaron Allah ce zai zama wani abu, zai zama ma. In Allah ya ga dama shi zai zo yana ci da ke, ci da 'ya'yanki, sai me kuma? Ba za ki iya hana shi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya zama ba. To awa ilaihi akahu, sai tuturo dan uwansa. Kala sai ce inni ana ahuka, ni ne dan uwanka, ni da kake ka dan uwanka ne. Abin ya tabbata, an gama yawace yawacen, an gama wahalhalu, an gama sauransu, yau gashi ya haɗu da dan uwan nashi, kuma ya haɗu da wancan uwan nasu. Saboda an yi haƙuri, an ba da lokaci, lokaci ne ba an jefa shi cikin rijiya da ta farin ciki, ai suna ganin sun rabu da shi. An ce da su ya kulu lakum wajha abiku, shikenan suna kallon yanzu sun tseratar da shi, yanzu sun tsira, ba ruwansu, shikenan hankalinsu ya kwanta. An gama zagaye-zagayen kuma an dawo, an je gurin shi kuma shi ya taimaka masu suka rayu. Shi sa Allah ku ji cutar da mutane. Allah ya karrama mutum. Allah duk wanda ka gani yana yawo ka karrama shi kawai. Kada ka taɓa ganin mutum ka ci wannan wani wulaƙantacce, ba wani wulaƙantacce, sai dai kai da ka kasa fahimtarsa kai ne wulaƙantacce. Da ka duk inda ka kalli mutum yana da daraja. Yanzu gashi mun zauna a cikin nan gurin, ba wanda ya san me zai faru nan gaba. Ba ma kenan da shekara 40 ko wani lokaci sai ka tadda wani yaron da ba mu ɗauka koyo ba nan, sai a ce shine ma shugaban ƙasar Najeriya a cikin mu ɗin nan. Kuma kai kuma yanzu ka ɗauke shi kuma wannan ɗin hakan nan ba ne. Ya ce ni ne ɗan uwanka, falatar ta ibu ma kanu ya amalun. Wato kada ka samu wani kunci akan abin da suke aikata, domin suna shi kanshi ɗin ba su bashi ba, shi kanshi Bilyamin ɗin ba su bashi ba. Ya ce to kada ka shiga cikin kunci da damuwa akan abin da suke aikata, ni ɗan uwanka. Wato har gobe na kalli Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, labarinsa a Ƙur'ani, wato Annabin Allah annabin Allah ne. Duk wannan maganganun kun ji ya faɗa musu wata babban magana, bakan magana? Duk babu wani abin da ya kawai ya ta ƙoƙari yana ta rayuwa da su a hankali, ya zo ya zama kuma sai ga su wanda suka jefa ya cikin me rijiya, suka yi ƙoƙarin me halaka shi. Amma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam haka ya ci gaba da rayuwa da su, kuma na kyautatawa, kuma ya riƙe zuciyarsa, kuma duk wannan abin ba so yake rama ba. Domin idan muka zo can ƙarshe zai gaya ba zai ce ai ana Yusuf wa haza akhi qad manna Allahu bi, ita kenan ta ishe ka. Shi yasa wani lokacin a rayuwa ka rinka tunanin a'a wai wallahi wani ya baka da kana ta hankoro, mai dame ka da hankoro? Kawai ka ci gaba da rayuwarka. Idan Allah ya ɗaukaka ka kuma ya daraja ka, shikenan ka yi nasara ko baka yi nasara ba, ka yi. Shi yasa da zo ce a ni ne dai Yusuf, kuma wannan ɗan uwana ne Bilyaminu, Allah ya mana ne ni'ima, shi ba shikenan ba. Kuma ya gaya musu sai kun ci kaza kaza, sai an yi kaza, billahi lazi an maza kaza ba. Wannan jahilci ne yayi. Shi yasa a matsayinka na ɗan adam malam baka da wani abokin gaba malam. Kowane ɗan adam kawai cikon rayuwa ne shi, kuma yana ƙawata maka rayuwarka ne kawai. Shi da mutumin kirki gare ka da mutumin banza gare ka, kowane yana tura ka ne zuwa ga abin da Allah ya kaddara maka. Babu wani wanda ya isa ya ɗauke maka wani abu daga cikin ƙaddar da Ubangiji ya maka shi, ko mai kyau ko kuma mai mara kyau, babu shi. To da haka wajen ka ci nasara a rayuwa, to kana buƙatar waɗannan mutane guda uku a rayuwarka. Kana buƙatar wanda ya baya son ka, kana buƙatar wanda yake ƙaunar ka, kana buƙatar wanda bai ma damu da kai ba. To waɗannan su suke tura rayuwarka su kai ta ga gaci na nasara. To kai kuma ka ɗauki abin wai har ya shiga zuciyarka na gaba, baka fahimci ma mai duniyar ba. Allah ka ce ilamu annama la hayatu dunya la'ibun wa lahu, ba ce da kai duniya wasa ba ce, ko ba ka faɗa maka ba? Allah ne ya faɗa ya ce ai wasa ne duniyar kawai, shiririta ne, la'ibun wa lahun, wasa ne kuma shiririta ne, dramatic, babu wani abu a cikinta. To yanzu kaga wayannan kiyayyasu da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam suka kai shi gaci, ba su kaɗai ba fa, kiyayyarsu shi ya kawo Annabi Yusuf Misra, kiyayyarsu da kuma ƙoƙarin su halaka shi ya kawo shi Misra. Soyayyar matar shi ta kai Annabi Yusuf prison, ko soyayya shi ya kai shi prison. Kannan ƙauna shi ya sa ya samu zamantakewa mai kyau a Misira, sannan kuma iliminsa ya ɗaukaka shi, ya fito da shi, shi kenan. Kannan kowanne ya play role wajen ya zama wanda ya zama shi. ‘Yan uwansa sun yi nasu, iyayensa sun ba shi tarbiyya. Shi yasa a cikin prison yake cewa wattaba'atu millata mi aba'i. Akwai wata tarbiyya da ya samu wanda daga iyayensa, tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam har zuwa kan Annabi Isaka har zuwa kan Annabi Yaquba. Wannan tarbiyyar ta taimaka masa a rayuwa. Kan na ƴan uwansa kiyayya da suke masa ya ƙara taimaka mar. Wala Allah inda Annabi Yusuf alaihi salatu bai shiga prisoner ba, da wannan issue ɗin da ake magana bai faru ba. Domin a prisoner ne sai Allah ya nuna masa a wasu mutane ne za su zo su biyu prison ɗin tare da kai. Daga prisoner ɗaukar ka saka ka sani. Shi ta rayuwar da kake ta kallo ba komai, kai kuma da ka zo ka tashi kake ta kumburi, kana ta kumburi, ka tsanuwa ne, wallahi sai ka masa. Ga malam, kai baka san komai ba malam. In ka ce sai ka masa, sai ka mar me? An gane me nake nufi? Sai ka yi sai ka masa me? Idan kai mar to sai me?
Ba dai ka iya kashe shi sai Allah ya ga dama. Ko ka ɗauki muka ci wala sai ka kashe wani, wa ya gaya maka za ka iya? Sai Allah ya ga dama. In kuma ka ce sai ka to ta shi Ibn Taymiyya ya ce to ni in kun kashe ni dai na yi shahada, in kun ƙyale ni in ci gaba da tona muku asiri, ina faɗa muku gaskiya, in kuma kun kai ni fursuna in shiga halwa ta karatu. Ku zaɓi wanda kuke ganin me ya muku, shi kan duk ɗaya ne. To mutumin da ya fahimci addini kuma addini ya masa tasiri a rayuwa ke ba ruwanka. Duk inda rayuwa ta kai ka daidai ne kawai, sai ka ci gaba daga nan. Ina gana nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mu za mu tashi aya ta 70 a cikin suratul Yusuf insha Allah. Na in akwai tambaya sai a yi, in babu kuma sai mu addu'a. Wa alaikum assalam. Fanfiru aw infiru jami'a. Yi mana, ba an ce mutum ya shirinsa ba? Eh, duk ta shiga ciki ai. Ta shiga ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah malam, ƙarin bayani muke so a mana akan ganganci da kaddara. Kamar mutanen mu sai su ta shi sai a biya wani sai ce kaddara ne. Na ji an ce akwai wancan ganganci, akwai kaddara. To kamar magana da kai akan sababi, za ka ɗan mana ƙarin bayani.
Abin magana ce a dunkule ai. Duk abin da kai a duniya, ko gangancin ne ko mai, dai abin da ya same ka dai kaddara ce. Sai dai ba ta cire maka ka zama wawa ko ka zama mai hankali. An gane me nake nufi? Misali, duk mutumin da ya je kawai ya ga mota, ya je ya shiga gabanta ta kaɗe shi, kaddara ce, kaddara ce.
Kaddara ce tabbas.
Yawwa, kaddara ce cewa wani wawa zai je gaban me mota ya tsaya ya fuskance ta, ta zo ta me ta kaɗe shi. Haka aka kaddara cewar wani ne wawa. An gane? Wannan shine, amma dai baka cire wannan abin cewa shi ma ne kaddara ce. To amma ko wawan yana nan a matsayinsa na me? Na wawa. Domin shi addini ya nuna maka da aka halicce ka, Allah ce wahadainahu najadai kuma wahadainahu sabila, imma shakiran wa imma kafura. An gane? Kuma aka ce fa alhamaha fujuraha me kuma wa alaysa lil insani illa me ma duk wayannan abubuwa ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dan adam zai fuskanta. Dan adam zaka iya yi, ka tashi ka yi. Kuma aka ce wala taqtulu me anfusakum wala tulqu bi aydikum kuma mai ila tahlukati. Duk wayannan abubuwa an faɗa maka. Mutumin da ya yanka kansa ba kadara ba ce?
Kaddara ce.
Amma ina yayi? Aljanna ko wuta? Wuta yayi. To haka mutumin da ya je ya ganganci kawai wai da sunan shi akwai mai kaddara, to sai ya gane ai wawa ne shi. He deserve duk abin da ya same shi na laifi, kuma abin da ya samu na alheri bai da riba komai a kanta, saboda wannan gangancin da dan adam ya aikata. Duk abin da kake so tashi za ka yi, sai dai ita addini ba ka tsaya kawai ka zo ka ce wai kai ai Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara abu shikenan. Kuma ba ka zuwa ka zo ka ce kai kawai ƙoƙarin ka ne zai baka abu. A'a, duk sai ka hada su, ka yi ƙoƙari kuma ka dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. In kai haka ai shike. Na mana.
Alaga ta malam, akan wannan aya da kanta na ikra da Allah da mala'ika Jibril ke gaya wa manzon Allah har ya matse shi. Ina da buƙatar ƙarin bayani a wajen. Abin da nake so shi ne kamar ilimi ana samun su da wahala.
Yadda nake fahimta, wasu malamai za a ga kamar a wasu ƙauyuka, musamman kamar malamanmu na ƙauyuka, lokacin da ake ƙauyuka mutum zane shi sosai ake yi akan ilimin nan, ba ƙaramin wahala yake sha ba. Amma kuma yanzu muna wani zamani, hasali ma akwai malaman da suke ba da fatawa kamar duka karantarwar manzon Allah babu wani ko ya tsawatar ko ya yi kaza ko irin na mozanta ko na abu, kamar rashi ake yi. Sannan kuma ɗauko kamar rayuwar mu da muke misali kamar kan Abuja yanzu misali, za ga duka yanayin kamar makarantunmu na boko na islamiyya, za a ce babu duka, ba a ba tsawatarwa, ba a ana tsoron tsawatarwa yara. Za ka kama makarantu misali musamman boko, wasu malaman ma tsoron ɗaliban suke yi, domin me? Ya ko da ɗan tsawatarwa kamar yana iya zama kuma sanadiyar na rasa abincinsa. Saboda haka za ka ɗaliban suna abin da suka dama. Ba kawai nake so da Allah ina so shafi ɗan ƙarin bayani kamar yana ɗan.
Babu kuma, na fahimta. Ai result ɗin ya nuna ai wanda aka musu bulala aka tsawatar musu ya suke, waɗanda aka bar su kara zube ana roƙonsu kuma ya suke yanzu. Ai sai mu duba yadda suke. Kai kanka uba, idan ka ce wai ba za ka tsawatar wa 'ya'yanka wai yanda bature yake mai tarbiyyar 'ya'yansu, wai haka za ka yi tarbiyyar su, to ka gane shi bature yana tarbiyyar 'ya'yansa ne a matsayinsa na dabba. Zan gaya muku dalili. Daga lokacin da ɗanka ya kai shekara 18, ba shi ba kai, kowa ya riga sani. Akwai wasu mutane da suka rinka fitowa a Ingila da sauransu suna ta yin wani zanga-zanga da kuma kafa wata ƙungiya, suna kallon ma aure ma bai da wani amfani, haihuwa ma ba ta da me wani amfani. Tabbas za ka ji kai ya za su faɗi haka, a yanda suka tsara rayuwarsu gaskiya haihuwa ba ta da amfani. Tunda za ka zo yaron ka, in ka saki yaro ya sa waya ya kira ka, ka shiga uku, ya kira 'yan sanda sai ya ce ka matsawa, a ce don me sa ka matsawa, a ce balle ya ce ka dakar, ai ka shiga uku. An gane? To su yadda suke training ɗin 'ya'yansu kenan. To su kansu yanzu suna cikin tashin hankali, suna ƙoƙarin waya za a yi su dawo da me yaran su koma. Shi yasa suka fara ɗauko masu tarbiyya daga Indonesia domin yaran su samu me wata 'yar tarbiyya haka wacce ta saba ta su. To mu da muka sha bulala, don mun sha bulala ba ma ɓoyewa, duk nan an sha an daku, an gane? Mun sha bulala, an sha dundu gurin mahaifa mata, an sa sauransu. Ka san mahaifiya mace yanzu da zaka ji wani dundu tim a baya, sai ka shiga ne taitayinka. Ku duba soyayya da mutanenmu suke yi wa ne iyayensu ɗin da suka dake su, waɗancan da aka bar su kara da ba su yi wa iyayensu wannan soyayya kwata-kwata. Za ka maki ba sa son ma iyayensu. Za ka duba rayuwarsu kusan ba su ma damu da iyayensu. To su haka suka gina su. Amma ku gane wannan tarbiyya ce ta bature. Amma ku gane duka na ba gaira ba dalili ko ba tarbiyyar musulunci ba ce. Yawanci ana makarantar allo, in malami fara duka fa sai ya kai, an gane, zai ɗauko layi kawai, zai ɗauko bulala. Kaga wannan ai akwai kuma zalunci ne a ciki. To amma idan mutum ya yi kuskure da za a sanya bulala a larta shi, addini ma kuma ta yi iyaka. Idan ba a ma bulala haka kawai sai idan akan babi ne na me, na ladabi. Idan kuma ba haddi ba ne daga cikin haddin Allah, ya zo a cikin hadisi ba za ka yi masa bulala fiye da 10 ba. Kenan ba a yin bulala fiye da 10 illa fi haddin min hududillahi. Kenan ba ta wuce 10. In ta wuce 10 ka zalunce shi, kuma shari'a za ta ɗauki mataki a kanka. Ina fata an fahimta. Amma kuma a cewa ba za a daki yaro ba kwata-kwata, mu gaskiya ba shine training ɗinmu ba. An gane me nake nufi? To amma su nasu sun ce su ba a dukan yaro, ba ma duka ba, a matsawa. Duk abin da yaron ya yi ne daidai ne, ko sai dai a dinka ne lallaminsa lallaminsa. To ba gashi mun sun gani ba. To ni dai wannan abin da zan faɗa kenan. Ina kallon ilimi ana samun shi da wahala ko ta wani ɓangare ne. Ko ka lallami yaron, ai sai ya ƙi yin bacci, sai ya tashi ya gaji, a ce sai ya yi karatun ya yi sauransu. Ilimi akwai wahala, ko da duka ko ba duka, dama wahala ne. Kuma in ka same shi kuma shi kuma yana da daɗi, kuma zai sauwaƙa maka me Al'amuranka na rayuwarka. Idan ka rasa shi kuma, komai wahala yake ma a rayuwa, saboda ba ka da wannan ilimin. An gane? To ko kuma da aka ce da ku ku bi yara a hankali, ku bi su a hankali. Tun da yanzu zamanin da an ce ku bi su a hankali, in yaro ya zage ka kana malami, dai ka ce "Thank you, sir." An gane? Saboda shi duk abin da yaron ya faɗa wai me daidai ne, haka Bature ya ce ku yi. An gane? Da haka kai babanka ma yaron ya dake ka, sai ka ce da shi "You are sorry, my son." Ina jin su wani yana wallan ya ce mu ba mu iya haka ba, gaskiya mu ba mu iya haka ba. Kuma haka ake so ma a kawo wasu dokoki, child menene, waye waye, a dan kawo a dan yi turanci, wai a bar yaro ya yi abin da ya ga dama. Kuma na biyu, su da mu ma ɗaya ne. Su da in ka haifi yara, akwai kuɗin da gwamnati take mai ta sanya maka. Kuma su ba family al'umma ba ne. Mu al'umma mu tana fara daga family, su kuma ba daga family take fara ba. Ɗan ma na gwamnati ne kawai. Kai uba ka haifa ne, da ka ɗan yi kuskure sai a karɓa yaron a ba wasu kawai. Haka suke, sai a karɓa yaron a ba wasu kawai. Kuma da aka ba wasu, shi kenan ya zama ɗansu. Shi kuma yaron da ya yi shekara 18 sai ya ce "I'm 18" kawai. Shi ma gwamnati sai a ɗan samu ɗan gida a bashi, sai ya ware. In ka yi sa'a, every Christmas sai ya kira ka so ɗaya a waya ku gaisa. Ka yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ke mutumin kirki kenan. Duk Kirsimeti zai kira ka me once, ya ce da kai da kaza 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 kaza, lafiya, ok, to no problem. Eh, yau a ce ga suna da ka'idoji irin nasu, ka'ida irin tasu. Yanzu ko budurwarka ce, su suna da ka'idar da matarka, mahaifiyarka in ta zo gida, budurwarka tana iya hana ta shiga, za ta dame ta. Wannan shi ita ce rayuwarsu. An gane? A matsayinsu na ne na kahirai. Kamar mu kuma muna gina ne irin rayuwar matsayin mu nawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.